Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wata 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku je jami'in da shugaba Trump ya sanya domin kame bakin haure ya ce za su yi sauye-sauye kan yadda suke gudanar da aikin a Amurka. Rundunar sojin Isra'ila ta amince an kashe Falasɗinawa kusan 70,000 a yaƙin da aka yi a Gaza. A Najeriya kuwa, mazauna Kurmin Wali a jihar Kaduna da aka sace sama da mutum 150 sun ce 'yan bindiga sun hana su kwana gari.
Tun da mutane na sun tashi ba ma iya zama a cikin gari, kama da rana kana wanda sun iya dan shan ruwa mukan zo, wanda sun iya wanka su yi wanka, sai mu tafi. In mu taru wuri da mukan je mu kwana a daji, kuka ne kawai mun haɗu kuka muna ta fama yi da addu'o'i.
Hukumomin lafiya a jihar Jigawan Najeriya sun ce mutum guda ya rasu, an kuma killace wasu da dama saboda kamuwa da zazzaɓin lasa.
To bayan shi kuma ya mutu sai sakamako ya fito. Daga sakamako ya fito shine aka tabbatar da cewa wannan cuta ta lasa ce ta yi ajalin wannan bawan Allah. Tun daga source ɗin inda shi mutumin yake. Da yanzu haka ana nan ana kula da waɗanda suka yi mu'amala da mamacin.
To shirin ya ƙunshi waɗannan da ma wasu sauran rahotannin, amma za mu fara da labaran duniya tare da Aisha Aliyu Jafar.
Mutumin da a yanzu ke jagorantar ayyukan kame da kurar bakin haure a Minnesota ya ce za a ci gaba da gudanar da aikin, amma za a ɗan sauya yadda ake yin sa. Jami'an kula da shige da fice na ƙasar sun hallaka mutum biyu, wani lamari da ya tunzura nuna fushi da yin zanga-zanga a birni mafi girma na jihar, wato Minneapolis. A jawabinsa na farko tun bayan kama aiki, Tom Homan ya amince cewa an ɗan samu akasi nan da can wajen gudanar da aikin, amma yanzu za a mayar da hankali ne kan kama bakin hauren da ake gani barazana ne ga al'umma.
The mission is going to improve because of the changes.
Ya ce aikin zai inganta sosai saboda sauye-sauyen da muke yi a cikin gida. Mr. Homan ya ce yana sa ran tare da haɗin gwiwar hukumomin birnin za a rage adadin jami'an ICE da ke birnin. Kafar yada labarai na Isra'ila na ruwaito cewa wata babbar majiya a fannin tsaron ƙasar ta ce rundunar sojin Isra'ila ta amince cewa an kashe Falasɗinawa kusan 70,000 a yaƙin da aka yi a Gaza. Tun da fari Isra'ila ta ki amincewa da alkaliman da ma'aikatar kiwon lafiya ta yankin da Hamas ke jagoranta ta fitar. Majiyar ta shaidawa 'yan jarida cewa adadin da Hamas ta bayar na mutum fiye da 71,000 da suka mutu ya kusa zuwa daidai da wanda Isra'ila ta samu. Sai dai ta ce har yanzu rundunar sojin Isra'ila bata tabbatar da su wane ne mayaka ba, su wane ne kuma waɗanda yaƙin ya ritsa da su. Ministocin harkokin wajen ƙasashen Turai sun amince da ayyana dakarun juyin juya hali na Iran a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda, a matsayin martani ga yadda suka murkushe masu zanga-zanga da aka yi. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta kuma sanya takunkumi kan wasu manyan shugabannin Iran, ciki har da ministan harkokin cikin gida da babban mai shigar da kara na ƙasar. Babbar jami'ar diflomasiyya ta Ƙungiyar Tarayyar Turai Kaja Kallas ta ce duk wata gwamnati da za ta kashe dubban mutanenta to ta kama hanyar rugujewa. Ta ce hakan zai sanya su a mataki ɗaya da ƙungiyoyin Hamas da Hezbollah da kuma Al-Qaeda.
Payment received in OPay.
Da aka tambaye ta ko akwai yiwuwar Amurka ta kai wani hari Iran, Ms. Kallas ta ce yankin baya buƙatar wani yaƙin. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Shugaba Trump ya ce ya bayar da umarnin tsakanin su a baya sun kasance ƙasa ɗaya. Sun rabu ne bayan wani ƙazamin yaƙi da aka yi a shekarar 1971. Alaƙa tsakanin su ta soma farfadowa tun bayan wani bore da ɗalibai suka yi a 2024 wanda ya kai ga kifar da gwamnatin Sheikh Hasina ta Bangladesh, wadda ta kulla alaƙa ta kudda kudda Indiya. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran duniyar. To.
Madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Ministocin harkokin wajen ƙasashen Tarayyar Turai sun amince su ayyana dakarun juyin juya halin Iran a matsayin 'yan ta'adda. Da suke sanar da matakin, babbar jami'ar diflomasiyyar Tarayyar Turai Kaja Kallas ta ce ba za su naɗe hannu su zuba ido kan musgunawa da suke yi wa Iraniyawa ba. Ga rahoton da Zulaiha Abubakar Kibiya ta haɗa mana.
Yayin da duniya ke dakon ko shugaba Trump zai bayar da umarnin kai wa Iran hari, ƙungiyar Tarayyar Turai EU, wadda ta ayyana dakarun juyin juya hali a matsayin 'yan ta'adda, ta ƙara yin Allah wadai da yadda gwamnatin Iran ta yi amfani da ƙarfi wajen murƙushe masu zanga-zanga. Kaja Kallas ta ce duk gwamnatin da ta kashe dubban mutanenta, babu shakka ta ɗauko hanyar rusa kanta. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta sanya wa ministan harkokin cikin gida na Iran da babban mai gabatar da ƙara da mai shari'a Iman Afshari takunkumi. Hukumar EU ta ƙara da cewa waɗanda ta sanya wa takunkumin na da hannu wajen amfani da ƙarfi da kuma kama masu zanga-zanga.
A gaida Zulaiha da wannan rahoton. To, har ya zuwa yanzu dai babu wata sanarwa da hukumomin Jamhuriyar Nijar suka fitar game da abin da ya faru a daren jiya a kusa da filin saukar jirage na Diori Hamani da ke birnin Yamai. Ga dukkan alamu dai ana danganta lamarin da wani hari da 'yan bindiga suka kai da ake zaton ya haddasa hasarar rayuka da kuma dukiya mai yawa. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Zuwa yanzu dai babu wata sanarwa a hukumance da ta fito daga ɓangaren gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar game da wannan lamari na daren jiya. Lamarin dai ya gigita ɗumbin al'umma, maza da mata, yara da manya, mazamna ya mai babban birnin ƙasar ta Nijar, musamman ma waɗanda suke zaune a unguwannin da ke kewaye da shiyar filin saukar jirage na Diori Hamani da ke birnin na Yamai. Duk da ganin cewa zai yi matuƙar wahala a ce an yi ɓarin gari an kwashe lafiya ba tare da barin wani a ƙasa ba ko kuma kwashe shi ba tare da ƙasa ba.
Payment received in OPay.
Sai dai saboda rashin cikakkan bayanai kan faruwar lamarin, zuwa yanzu babu wanda zai ce ga irin hasarar rayuka ko kuma ta dukiyoyi masu ɗumbin yawa da suka salwanta a wannan lamari da ya faru. A wurin da ake ce an ji karan tartatsan makamai iri daban-daban, manya da ƙanana. Rahotanni na cewa a kusa da wurin ne ke da katifin sinadarin uranium da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ke takaddama tsakaninta da kamfanin Orano na ƙasar ta Faransa. Rundunar sojojin sama na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar na da sansaninta a kusa da filin saukar jiragen. Rundunar haɗaka ta sojojin ƙasashen ƙungiyar yankin Sahel ta AES na da sansani a kusa da wurin. Wani bidiyo da ke shawagi a kafafen sada zumunta da har yanzu BBC bata iya tantance sai hancin shi ba, na nuna wasu gawawwaki da aka jejjera kuma aka rufe da ganyen bishiyar ruwan yaro na wasu 'yan bindiga da ake halakanta da aka kashe a lokacin kai harin, da wasu babura kuma, ciki hada masu ɗauke da tutar 'yan ƙungiyar masu ikirarin yin jihadi, da kuma wasu hotuna na wasu mutane da ake dangantawa da 'yan bindigar da suka kai hari da jami'an tsaro suka kama a cikin hannunsu. Wasu rahotanni na daban na cewa a daren jiya motocin ɗaukar marasa lafiya sun sha kai da kawo tsakanin gidajen asibiti da wurin da lamarin ya faru. To sai dai masu nazari kan lamuran tsaro a yankin Sahel da Sahara na cewa duk da ƙoƙarin da dakarun na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka yi na dakushe wannan lamari da ake danganta da hari, ko da babu sakaci a cikin lamarin tsaro a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wannan na nuna raunin samun bayanai da jami'an tsaro suke da su daga ɓangaren al'umma da suka kasance wani ɓangare na idanun tsaro na ƙasar. Ganin yadda 'yan bindigar daga ƙungiyoyi daban-daban da ake zato sun haɗa kai daga sansanoninsu na Burkina Faso da Mali sun kawo hari wannan wuri mai tasiri a cikin babban birnin na Yamai. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To, sai dai mu ce baya bata kaɗan, domin kuwa labarin da ke shigowa yanzu yana cewa wata sanarwa da ke ɗauke da saka hannun ministan tsaron Jamhuriyar ta Nijar, Janar Salihu Modi, da aka karanta a gidan rediyon wato ta ƙasar, ta tabbatar da cewa hari ne na ta'addanci aka kai a daren jiya. Sanarwar ta ce wasu 'yan bindiga ne suka kai kuma suka kai wa har suka kai su wa sojin Nijar ɗin hari, inda huɗu daga ciki suka samu rauni. 'Yan bindiga 20 sun mutu, an kuma raunata 'yan bindiga 11. Sannan kuma maharan sun lalata kan jirage uku, biyu daga cikin jiragen mallakin kamfanin Aske ne. Sai kuma sojojin sun yi nasarar ƙwace makamai da dama daga 'yan ta'addar da kuma babura. Sannan 'yan bindigar sun yi nasarar yin harbi cikin wani wurin mai, wato wani wuri mai tarin makamai da ya kama da wuta. To, muna ɗauke da ƙarin bayani a shirye-shiryenmu na gaba. Har yanzu oke, bari mu je kuma Najeriya, inda yayin da aka shiga kwana 11 da sace sama da mutum 150 a garin Kurmin Wali da ke karamar hukumar Kajuru ta jihar wato Kaduna.
Mutanen garin sun ɗauki matakan daina kwana a gidajensu. Hakan na faruwa ne dai saboda fargaba da ta sake dawo wa 'yan bindigar, yayin da rahotanni ke cewa masu garkuwa da mutane sun lafta musu fansar da za su biya dukiyar da suka ce ba su da ita. To an shaida mun cewa wannan rahoton bai kammala ba, bari mu tsallaka jihar Jigawan Najeriya ko kuma bari mu tsallaka jihar Jigawan Najeriya, inda a jihar Jigawa da ke arewa maso yammacin Najeriya hukumomin lafiya sun tabbatar da mutuwar wani mutum sanadiyar cutar zazzaɓin lasa. An da killace mutum fiye da 20 waɗanda suka yi mu'amala da marigayin, inda ake sa ido a kansu domin daƙile yaduwar cutar. Masana sun bayyana cewa cutar ta samo asali ne daga wani nau'in bera wanda ke haddasa zazzaɓi mai zafi da amai da kuma fitar jini ta wato kafofin jikin ɗan adam. Ga rahoton da Zaradin Lawal ya aiko mana.
Bayanan da na tattaro na cewa marigayin ya fara rashin lafiya ne a baya-bayan nan bayan dawowarsa daga wani balaguro, inda kuma ya fara da zazzaɓi. Mutumin mazaunin ƙauyen Gari Uku cikin ƙaramar hukumar Babura a jihar Jigawa. An garzaya da shi babban asibitin Baburan ne bayan rashin lafiyar ta yi tsanani. Honorable Muhammad Muhammad, mai taimakawa gwamnan jihar Jigawa na musamman akan harkokin kula da lafiya a ƙaramar hukumar Babura, ya shaida min cewa bayan da likitoci suka lura da abubuwan da suke damunsa, sai suka rubuta musu cewa su tafi asibitin koyarwa da ke babban birnin Dutse.
Mutumin nan yana amai na jini da kuma gudawa har yana ta yi. So kuma haka dai suka kai shi gida, kuma kafin a je a ce za su tafi wannan asibitin, rai ya yi hali ya mutu a wannan lokacin.
Kamar ya aka gano cewa kamar zazzaɓin lasa ɗin ne ya yi ajalinsa?
To abin da yake faruwa, ka san ai shi wannan asibitin namu na babban asibiti na karamar hukumar Babura, da aka kawo shi wannan lokacin su suka duba shi, suka ga abubuwan da yake faruwa, sai kuma aka ɗauki jini nashi, da aka ɗau jininsa sai aka tura gurin gwaji. To kuma a wannan ne yasa su ma'aikatanmu na asibiti suka ga cewar suna zargin wannan cutar ce, sai aka tura bincike. To bayan shi kuma ya mutu sai sakamako ya fito. Daga sakamako ya fito shine aka tabbatar da cewar wannan cuta ta lasa ce ta ajalin wannan bawan Allah.
Ƙungiyoyi masu tallafawa harkokin kula da lafiya da haɗin gwiwar ma'aikatan lafiya a jihar Jigawa sun gudanar da bincike tare da tattaro waɗanda suka yi mu'amala da marigayin, ciki har da jami'an asibiti.
Aka ga duk inda aka samu contact ɗin tun daga source ɗin inda shi mutumin yake har zuwa asibitin da wanda suka dudduba shi. Yanzu haka kawo magunguna waɗanda yanzu haka ana nan ana kula da waɗanda suka yi mu'amala da mamacin wanda yake da wannan larura, ana nan ana ɗaukar history nasu na kullum da kullum, ana duba su, ana ganin me a wani yanayi suke. An samu wajen mutum za su kai mutum 20 da wani abu waɗanda wannan mutumin ya yi mu'amala da su, ana ganin menene yake faruwa da su domin a daƙile yaɗuwar wannan abin da gaggawa.
Ƙwararru a Najeriya na cewa zazzaɓin cutar lasa na haddasa amai da fitar jini ta kunne da hanci, kuma cuta ce da ke saurin kisa, kuma ta samo asali ne daga wani nau'in beraye mai nono da yawa. Masana harkokin lafiya suna shawartar al'umma da su guji barin beraye kusa da su ko kuma taɓa abubuwan da suke amfani da su, kuma su garzaya asibiti da zarar sun fahimci samun wata alama ta cutar ko wani makusancinsu. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 9 ne saura minti 16 a garin Kuka Sheka da yake Maidugurin Najeriya. Haka lokacin yake a jamhuriyar Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. Gaba cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni. Majalisar Dattawan Najeriya ta ce za ta yi wani zama na musamman kan harin da Amurka ta kai wa ƙasar a watan Disambar da ya wuce. Majalisar ta bayyana hakan ne bayan wani ɗan majalisa, Sanata Abdul Ningi, ya yi korafin cewa ba a tuntuɓi majalisar ba gabanin kai harin, lamarin da ya bayyana a matsayin keta hurumin iyakokin ƙasa mai cin gashin kanta. Harin da Amurka ta kai dai ya bar baya da ƙura, inda wasu ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun mutane ke nuna buƙatar kare afkuwar hakan nan gaba. Ka rahoton Habiba Adamu.
A lokacin da yake korafin a zauren majalisar dattawan, Sanata Abdul Ningi mai wakiltar jihar Bauchi ta tsakiya ya ce a ƙarshen kundin tsarin mulkin Najeriya akwai buƙatar majalisar dokokin ƙasar ta taka rawa kan duk wani abin da ya shafi sha'anin tsaron ƙasar da kuma ayyukan rundunar sojin ƙasashen ƙetare, inda ya ƙara da cewa.
Sometimes in December, the United States of America, via its military, took a hit.
Wani lokaci a watan Disamba, Amurka ta hanyar amfani da sojojinta ta kawo hari cikin Najeriya, wanda kwata-kwata hakan ya keta wannan kundi da muka rantse cewa za mu kare. Haka kuma baki ɗaya ya keta dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya.
Which is a complete breach of the United Nations Charter.
Sanatan ya kara da cewa rashin sanar da majalisar gabanin kawo harin na Amurka daidai yake da keta iyakokin ƙasar, kuma lamari ne da ya kamata majalisar ta bibiya.
The President of the Senate and indeed the National Assembly leadership must take a brief.
Shugaban Majalisar Dattawa da sauran shugabannin majalisa, dole shugabannin hukumomin tsaro su yi musu bayani kan abin da ya faru da me yasa kuma hakan ya faru.
Inda ya bayyana fargabar cewa idan majalisar ta yi wasa rairai da lamarin, hakan zai iya baiwa wasu manyan ƙasashen duniya ƙwarin gwiwa aikata hakan a nan gaba, kuma ba tare da an sanya majalisar cikin batun ba. Sai dai shugaban majalisar Godswill Akpabio ya ce sun so tattauna batun a asirce, amma aka ɗage zaman majalisar saboda jimamin mutuwar abokin aikinsu Sanata Godiya Akwashiki, kuma tunda batu ne na tsaro, a cewarsa bai kamata a tattauna shi a zauren majalisar a jiya ba, amma za a yi zaman sirri don tattauna batun a tsakaninsu. A ranar 25 ga watan Disamba da ta gabata ne shugaban Amurka Donald Trump ya wallafa a shafinsa na Truth Social cewa ƙasarsa ta kai hari Najeriya kan mayaƙan ƙungiyar IS. Kuma bayan haka ne hukumomi a Najeriya suka fitar da sanarwar cewa harin da Amurkan ta kai jihar Sokoto da jihar Kwara na haɗin gwiwa ne. Sai dai a yanzu majalisar dokokin ƙasar na buƙatar sanin abin da ya faru. Habiba Adamu, BBC Hausa daga Abuja a Najeriya.
To har yanzu dai muna Majalisar Dattawan Najeriya, inda ta kafa wani kwamitin mutum bakwai da zai tattara tare da tantance shawarwari da ra'ayoyin 'yan majalisar kan dokar zaɓen ƙasar ta 2026. Majalisar dai ta baiwa kwamitin kwanaki 3 wajen kammala aikin sa tare da bashi mako guda domin gabatarwa ga zauren majalisar don amincewa da dokar a ranar Talata mako mai zuwa. Sanatocin dai sun ɗauki matakin ne bayan wani zaman sirri da suka gudanar kan dokar domin baiwa 'yan majalisar damar yin nazari kan gyare-gyaren da aka buƙaci a kan dokar. Sanata Yaya Abdullahi ɗaya ne daga cikin 'yan kwamitin, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Khalifa Shehu Dokaji.
Tunda majalisa ta 10 ta hau, hawanta abin da aka fara ƙoƙarin gyara kenan. Mun je an zo an zauna an duba, saboda haka muka ga cewa to bai kamata a zo yanzu mu zo mu zauna baka kawai mu zo a zauna da an zo kawai wannan abin da an ka zo an kai kawai ba a zuba ba, ba a ba sanatoci kowa ya zo ya gani ba, haka kawai a zo a zauna a kakaba shi akan 'yan Najeriya ba tare da mun zauna mun yi mashi filla filla mun ga duk yadda abubuwa suke, mu tabbatar da cewa abin da za a kawo zai gamsu da 'yan Najeriya, ya zama to cewa zaɓen nan wanda za a yi an yi shi tsakani da Allah, kuma an yi la'akari da irin lalurorin zaɓe na Najeriya, kuma an tabbatar da cewa in an zo an yi wannan zaɓen ba a zuwa a zo a zauna a tada hitinu bayan zaɓen wanda za su kawo a yi ta ƙalubale a kotu kuma ya kawo rashin tashin hankali a cikin ƙasa.
Me yasa sai yanzu?
Ka duba zaɓen da aka yi na 2023 a ya jawo baya da kura. Akwai wasu lalurori kawai da yawa da suka taso waɗanda aka ga cewa to ya kamata a duba waɗannan. To shine an duba kuma aka ga cewa akwai wasu gehuka na gyaran da ya kamata a yi. To waɗannan gyarurrukan in ka yi shi sai ka taɓa kundin mulkin ƙasa gaba ɗaya. To tun da ba a gama da harkar kundin mulki gaba ɗaya ba, waɗannan gyare-gyaren waɗanda suka jibanci gyaran kundin mulkin ƙasa muka ce a aje su gefe, sai bayan an gama wannan, in waɗanda suka zo bayan mu suka zo sun ka duba wannan gyare-gyaren da aka yi ma kundin mulki, suna gawo su zo su amfani da wannan su ƙara gyara akan harkar zaɓe. Harkar zaɓen na ba wai abu guda ne za ka yi shi shikenan ya zauna ba. Kullum wani sabon lalura za ta tashi.
To amma wasu suna ganin cewa kamar ko dan karatowar zaɓe ne yasa kuka dawo da dokar da sake duba ta.
No, ni na gaya maka cewa ai ina cikin kwamiti din INEC da harkar zaɓe. To tun lokacin da aka rantsar da majalisa ta 10 ba a yi mako guda ba sai da aka yi meeting a Lagos. Aka fara da wannan Electoral Act saboda mutane an zo an fara cewa ga abin da faru ga wannan zaɓen, ga wasu lalurorin da suka zo suka taso suka haddabi abin nan, ga inda doka bata inganta ba. To tun lokacin aka fara meeting kuma an yi stakeholder engagement a kowane zone. Aikin ne da wuya fa, shekara yanzu 3 ana wannan aikin. Ba wai yau ne aka waye gari aka tashi aka zo aka zauna aka ce wai za a yi gyaran kundin tsarin zaɓe ba. To shine aka ce bai kamata a zo kawai a kawo shi a yi passing din shi ba. A je a kawo ma kowane sanata, yana da haƙƙi ya je ya duba ya gani, in ya gani ya ga abin da bai mishi ba sai a zo a zauna. To yau an yi wannan zaman, an kuma kafa kwamiti na mutum biyar ko shida na tsofaffin sanatoci da lauyoyi wanda suka san abin da suka yi, su duba waɗannan wuraren kuma su duba act ɗin ya zamanto cewa zuwa a tanan.
Wannan mai zuwa sun kawo rahoto majalisa domin a zo a zauna a ga yadda abubuwan suke da kuma irin gyare-gyaren da za a yi.
Sanata Yahaya Abdullahi kenan, ɗaya daga cikin 'yan kwamitin Majalisar Dattawan Najeriya kan harkokin zaɓe.